من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah, Masjidun Nur da ke nan Wasatu Abuja, don karanta littafinmu mai albarka na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon aikatawa. Dukkan abin da ke ciki na hani ko tsoratarwa, ni da ku Allah ya ba mu ikon hannuwa da nisantarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda duk duniya ba a yi mutum mai amana irinsa ba, ba a yi mutum mai adalci irinsa ba, ba a yi mutum mai tausayi irinsa ba, ba a yi mutum mai jarinta irinsa ba, ba a yi mutumin da ya ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya a duniya irinsa ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda Hassanu bin Thabit ke yaba shi, wa qala Allahu qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu fa qultum ma nuhibbu wa ma nasha'u. Wa qala Allahu qad yassartu jundan humul ansaru urbatuha al-liqa'u lana fi kulli yawmin min ma'addin sibabun aw qitalun aw hija'un فنهكم بالقوافي من هجانا ونضرب حين تختلط الدماء. Allah ta'ala ya aiko shi ya don yayi da'awa ya gyara duniya. Duk yadda aka gamo a cikin nutsuwa da ƙoƙarin bin ƙa'ida, shi ya karantar da mu. In ba da zuwansa ba, da duniya tana cikin rudani matuƙa da gaske. Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon koyi da karantarwarsa dare da rana. Gabanin kutsawa, yau za mu tashi akan darasi na 83 insha Allah. A wani babi? Muna cikin babu ma ja a fi asma'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi na 51. Ba mu kammala hadisin farko ba sati da ya gabata muka tsaya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan hadisi na farko din a darasi na 83, babi na 51. Yau kusan muna nawa ga wata? Muna 22, daren 23 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1441.
Yau na akwai tambayoyi, babu laifi mu fara duba su insha Allah ta'ala. Gabanin wannan, mun idar da sallah yanzu, Imam hafizahullahu ta'ala yake cewa ya kula da ana samun masu yin sake a lokacin sallah, suna shigowa da waya tana kunne, ko ana cikin sallah a riƙa jin ƙara ana kiran mutum. Wannan kuskure ne mai girma, kuma nau'i ne na walakantar da sallah. Mutum ya shigo ya bar wayarsa a kunne, ba tana silent ba, ba kuma tana vibration mode ba. Idan nan ɗin ma ya zama dole ya bari a haka, in ba haka ba kashewan shi ya fi aminci. Amma barin waya a kunne kuma tana iya ƙara, wannan bil hakika akwai nau'i na walakanta sallah, kuma akwai nau'i na rashin koyi da siffofin muminai. Don a Ƙur'ani Allah ta'ala da ya siffata muminai a cikin surar ma da ya ce surar su ce a Ƙur'ani, cewa ya yi wallazina hum li salatihim khashi'una, su ne waɗanda idan sun tsaya sallah suna cikin khushu'i. Babu kokonto ƙaran waya yana taɓa khushu'in ka kai da ka batta a kunne, idan an kira ka iya taɓa na sauran masallata, kuma kai ne dalilin taɓa khushu'in su a sallah. Mafi kankanta daga wayar ta yi kara sai ka ce wayan wani na kara. Kaga wannan tunanin da kai ya raba alaka tsakaninka da Allah kai tsaye na almusalli yunaji rabba, don ka yi tunanin wayan wani tana kara. Amma in ba dan wannan ba, me iya yi wa dukkan attention ɗinka da nutsuwarka da kulawarka da al'amuranka ka miƙa su zuwa ga Allah ta'ala ne lokacin da kake ganawa da shi. Wannan aya cikin Suratul Mu'minun aya ta 2 da ya ce ayar farko qad aflaha almu'minun, haƙiƙa mu'minai sun rabauta, sai ce alladhina hum fi salatihim khashi'una, su ne waɗanda cikin sallah suke da khushu'i. Wannan ita ce aya ta 2. Kaga siffar mu'minai da suka rabauta, siffar farko shine khushu'i a cikin sallah. Mutum ya zama iya da cikakkiyar nutsuwa, sallama al'amura zuwa ga Allah da tunanin cewa lalle Allah ta'ala shi ya halicce shi, kuma shi ya dace a bautawa, kuma shi yake da wuta yake da aljanna da yake sakawa bayi da waɗannan gidaje guda biyu gwargwadon aikinsu. Kula ga wannan, mu riƙa ƙoƙarin yin haka, kuma babu laifi saboda halin da aka samu kai an shigo sallah dan a riƙa dan tunatar da mutane. Amma ko ba a tunatar ba, kuma ba uzuri ba ne na mu mu bar waya din a kunne, ba uzuri ba ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa.
Amin.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya na ita ce, o kashewa aka yi ko? O an kashe wayan ne, kaji shi tasa kashewa ma ƙaran ne. Allah ya yafe mana. Malam, shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da kasuwanci bayan ya zama annabi, ko kuma da wani aiki ya ci gaba a rayuwarsa? To, kamar yadda muka sani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gabanin yin wahayi zuwa gare shi ɗan kasuwa ne. Ya yi kasuwanci tare da mutane biyu. Na farko babbansa Abu Talib. Ya yi kasuwanci tare da Abu Talib, ya koya mar kasuwa. Kasuwanci na biyu da Nana Khadija radiyallahu anha. Dalilin kasuwanci kuma yakan fita tun daga ƙasar Makka ya tafi har ƙasar Sham, a Siriya kenan a yanzu. Yana zuwa Siriya ya kai kawo kaya ya kuma kawo kaya. Kaga kenan shi international businessman ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A kuma cikin garuruwan Larabawa ya yi kasuwanci a cikin kasuwar Ukaz da kuma kasuwar Majanna. Waɗannan manyan kasuwanni ne guda biyu da ake ji da su a zamanin jahiliya. Yanzu waɗanne ne manyan kasuwanni a Abuja? Wuse Market ko? Da kuma wanne? Da Garki Market ko me? To kowane gari ka je akwai manyan kasuwanni. In ka je Kano wace kasuwa ce? Kwari ko? Da ina? Da Tsohon Gari ko Sabon Gari ko Singa? Misali in ka je Bauchi akwai Central Market, akwai Wunti Market. In ka je Gombe akwai Sabuwar Kasuwa misali, akwai kuma Central Market.
In ka je Maiduguri akwai Monday Market. To su a wancan zamanin manyan kasuwan shine Ukaz da Majanna. To shi manzon Allah sallam duka waɗannan kasuwanni guda biyu ya ci kasuwa a cikinsu. A bayan annabta, shin ya yi nau'in kasuwanci ko bai kasuwanci ba? A magana mafi inganci ya ci gaba da harkar saya da sayarwa, amma ba a irin wancan tsarin ba. Harkar da'awa din bata bashi yanzu ya riƙa tafiya Siriya kasuwanci ko zuwa kasuwar Ukaz ko Majanna ya kasa kaya ba, sai dai yakan iya yin nau'in kasuwanci da wakilci. Akwai hadisai da dama da ke bayyana wannan. Min babin misal, akwai hadisi riwaya na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 1253 da ke bayyana cewa manzon Allah sallallahu ya taba sanya sahabi ya je ya shine Urwatu Ibnu Abil Ja'at. Urwatu Ibnu Abil Ja'at ya taba wakilta ya cewa ya je ya sayo masa dabbobi. A wata riwaya dabbar da zai layya da ita, wata riwaya kuma ta ce ya sayo masa akuya. To riwaya da ta ce akuya, sai aka ce ya sayo masa kenan dan kasuwanci, wato ya ba shi kuɗi ya je ya sayo don a sayar ko a kiwata a ci riba. Sai ba shi dinar guda ɗaya. Wannan dinar ɗaya da ya ba shi, shi Urwatu Ibnu Abil Ja'ad sai ya je shi kasuwa, sai ya sayi awaki biyu da dinar ɗaya. Mafhum?
Na'am.
Sai ya sayi awaki biyu da dinar guda ɗaya. Da ya sayan a kasuwar sai ya tsaya, sai kuma ya sai da akuya ɗaya da dinar ɗaya. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Sai ya dawo gida wajen fiye Allah sanar ke cewa, to ga na je kasuwa ɗin, ka ban dinar ɗaya, na sayi awaki biyu da dinar ɗaya, na kuma kasa su a kasuwa, an sayi akuya ɗaya da dinar ɗaya. Don haka ga dinar ɗayan da ka bani, ga ribar akuya da aka samu. Sai fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi, ya masa addu'a da albarka akan wannan kasuwancin. Tun daga lokacin, lawishtara turaban da rabiha fihi. Idan ya zo kasuwa ya sayi ƙasa a wurinka, shi Urwa ya kasa ƙasar, ko ƙasa ya saya ya kasa, insha Allah sai ya ci riba. Ka gama duk abin da kake so, ƙasa ce yi ga ta nan a wajen masallaci, nawa ne? Naira 500,000. Haba, ƙasar ka rage mana haka ne, to ku biya shi 500,000. To yana zaune sai an zo an kamun kafa, da Allah muna son ƙasar nan miliyan 1. Saboda albarkar wannan addu'a, ko ƙasa ya siya shi sai ya ci riba a cikin ta. Wannan ke bayyana mana ita kasuwa albarkar ta ake buƙata. Idan Allah ya albarkaci kasuwarka, to insha Allah ta'ala ka huta. Allah ta'ala ya albarkaci kasuwancin mu. So da haka wannan hadisi yana cikin Tirmidhi, hadisi na 1253, a wani bugu hadisi na 1258. Wannan misali ne da ke bayyana cewa manzon Allah sallam ya ci gaba da harka ta kasuwa hatta bayan annabta, don wannan kasuwa ne, amma bai samu ikon yi kai tsaye da kansa ba a mafiya yawan lokaci, sai dai wakilta wasu. Kuma wannan muhimmi ne. Malamai suna da guduma mai yawa da za su ba wa addini. A yanzu malamanmu da yawa, Allah ya kara musu albarka, ba kowa yake da kasuwa ba. Kuma mu kuskuren mu shine muna da sha'awar mu zauna mu ci malam wani ko sana'a bayi da shi, duba irin motar da yake shiga, duba kaza da kaza. Mun iya aibatawa, amma ba ma tunanin su gudumawar da suke mana na gyara alaƙa tsakaninmu da Allah ta fi wannan abu. Ɗaya kenan. Na biyu, kaddara aka rama kalla bai samu halin kasuwa ba, kuma bai yi wani aiki da zai samu hanyar da zai riƙe iyalinsa ba. Shin dacewa yi mu mabiyansa ko mamunsa a masallaci ko almajiransa mu tsaya mu yi gulma, ko kuma mu nemo mafitar da za mu sa malam ya riƙa kasuwanci ko da ta ɓangaren wakilci ne? Ya dace mu nemi mafita ne wa jagororinmu malaman, ba wai mu tsaya muna gulmansu ba. Yau kaddare yana karantar da kai addini, me iya yiwa a da ka je darasi wajen sakiya ka ji kuskuren da kake a alwala, sai ka fahimci shekaran 50 ko 60 alwalan ma baka iya ba. Me yasa wannan bai zama laifi ba? Shekaran ka 30 kana sallah baka iya ba, ya gyara maka ita. Wankan ibada sai ka fahimci baka iya ba. Duk wannan aka rama kalla ya gyara. Kuma kai ba a zauna an ce ka yi laifi ba da kai waɗannan shekarun kana bautawa Allah da gurguwar alwala ko sallah ko kuma wankan janaba. Sai shi da aka samu jarrabawa neman ilimin ya hana ya koyi sana'a, sai zama shi ne abin aibata. Don Allah wa ya dace aibata? Ai in akwai aibata, wanda bai san bautan Allah ba shi ya dace a yi. Don shi lokacin da ya bata mai iya yiwa ya hana ya koyi sana'ar dalilin karatun da yake karantar da mu ne, watakila ya sa Bai je yayi karatu nizamiya ba, formal karatu, ko bai je koyi sana'a ko kasuwanci ba, amma duk da haka yana karantar da mu. To mu da a wannan shekarun ba mu yi wannan karatun ba sai yake koya mana. To haƙƙi ne a yanzu mu ga yaya za mu mai da malamanmu su zama masu zaman kansu. Zai yi wa addini gata, zai ba su ‘yanci, kuma za mu ga in sun yi zo karantarwa an fi fahimtar karatu. Saboda idan aka maka ya zauna gidansa ba a yi ce ba ne ba, Allah akwai matsala. Ko ana biyansa kuɗin haya bai biya ba, kuma ya kawaici ya yi fulatanci, za ka riƙa jin yana kan ina muka tsaya ne. Shi kadai sai ya ɗauko ayar, in ya rabi ya numfashi sai ya rasa ina aka tsaya. Ba laifinsa ba ne, laifinmu ne mu da muke karuwa da iliminsa. Ya dace mu yi wa malamanmu gata. Misali, masallaci haɗuwa ce, to mu ci taron kanmu, liman bai sani ba nawa yake buƙata ya kasuwanci, watakila a ƙauyenmu ne ko a garinmu ne, to watakila miliyan 2 ya ishi liman, to mu ci taron kanmu. Sai mun tara wannan kuɗi, mu nemi wasu amintattu, sai a buɗe shagon malam. Shikenan sai mu ce ɗalibai su riƙa zama wa malam. In ya tashi da safe ya gama karatu, sai ya zo ya zaga shago ya ga me ke gudana, ya kula, a bashi record na koma ya ce to Allah ya albarka. Allah in kun je darasin za ku ji ya fita daban, karatun za ku ji daidai. Amma ba a damu yanzu da yanci da malamai, sai aka ɗauka in ma za a taimake su sai na walakanci. Kaya ba ma ɗinka musu sabi, sai ya tsufa tukunna sai mutum ya ɗauka wai sai ba wa malam, wai aka rama kalla. Kuma ga mu da wata wauta da sai muka ɗauka wai ita malami ya zama ƙazami ma muka ɗauka takawa ne. Allah babu alaƙa tsakanin takawa da ƙazanta, ba su haɗa hanya ba kwata-kwata, babu hanyar da suka haɗa, ba su haɗa hanya ba. Yana da kyau ya zama malamanmu za su yi wanka, su yi tsafta, su karantar da mu. Ya sako riga fara sun ga ta kaman balbela, to haka za ka ga shi ne gatan addinin. Amma maka ma'ana aka maka Allah ya zo karatu rigarsa duk gora ne a jiki, gadon bayansa an yi faci, haka kake so ka gan shi? Kuma ka ce ka yi wa addini adalci, amma kai kuma kana so ka ji daɗi, amma shi kuma kada ya ji. Kuma a haka za su karantar da mu addini, sai mu ce ba su da sana'a. To ai laifinmu ne rashin sana'ar, mu ya dace mu sama musu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan ya ce ta tambaya malam, tambaya ta biyu ita ce, shin mutum zai iya ɗinka babban riga a matsayin kafara ta maimakon azumi 60 da zai yi na kisan kai, ko ba zai iya yi ba? Gaskiya magana mafi inganci, ba zai iya yi ba. A kisan kai ai Qur'ani ya karantar da mu kafara da ake yi cikin Suratul Nisa ko? Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Can gaba sai ya ce faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini taubatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Wajen aya ta 24 kenan a cikin Suratul Nisa. Idan muka duba wannan abin da ke nuna mana, Allah ta'ala ya ce wanda ya kashe rai a cikin kuskure khata'an fatahariru raqabatin mu'mina, zai yanta mumina ne, wanda ake ɗaukar mumina baiwa zuwa ga 'yan uwan wanda aka kashe, wato waliyansa. A gaba sai ce in ba a samu iko ba sai a yi azumi na wata 2 mutatabi'ai da ke bibiyan juna, taubatan min Allah, matsayin tuba ne, kuma Allah ta'ala mai ilimi ne, mai hikima ne. Da wannan malamai suka ce asali ga wanda ya kisan kai, abin da ke kansa matakin farko shine yanta baiwa. In babu baiwa sai a yi kuɗin baiwa nan. Malamai na fikihu sukan ce kuɗin baiwa ɗin yakan kai kamar raƙumi guda 100 da ake so a bayar a matsayin diya na rai, kamar a masabar Malikiya da yawa sun tafi akan wannan. Sannan baya ga wannan, in ba a samu iko ba ana yin azumi 60. Wasu kuma su ce a yanta shine haƙƙin waliyai, azumi kuma haƙƙin Allah. Waɗanda su ne guda biyu. To kaddara mutum bayi da halin da zai azumi, zai iya yin ɗinki ya bayar? Malamai suka ce a wannan hali bai halatta ba. Wanda ita ce fatawa ta Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi cikin Liqa'ul Babil Maftuh, a tambaya ta 107, cewa baya halatta, saboda Allah ta'ala ka abun taukifi ne, ya ba da kawai abu biyu ne: yanta baiwa ko kuɗin yanta baiwa ko kuma yin azumi. In mutum aka waye gari kuma bayi da lafiyar da zai azumin kuma ya yi kisan kai, yayi zai yi?
Jumhur na malamai suka ce babu ciyarwa a kansa, saboda azumin ba a kawo masa wani mafita na ciyarwa kamar yadda yake a matsayin kafarar rantsuwa ko a matsayin azumin watan Ramadana ba, sai dai ka a ce azumin ya faɗi a kansa. So da haka magana mafi inganci, azumin kafara na kisan kai yana faɗuwa akan mutumin da bayi da lafiyar da zai iya yi a cikin magana mafi inganci, amma ba zai a ɗinkin kaya a bayar a matsayin wannan ba. Wallahu ta'ala a'lam. Don haka Ibnu Usaymin ke cewa fa idza la yastati fala shay'a alayhi, in dai mutum ba zai yi azumin ba to babu komai a kansa, azumi din ya faɗi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya gafarta wa iyayenka tare da namu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina cikin wata damuwa. Damuwar ita ce ina samun matsala da iyalina sanadiyar tun lokacin da na yi sabon muhalli sai na gaya mata za mu koma tare da mahaifiyata, sai ta nuna rashin amincewarta. Ni kuma dalilin yin haka shine ita dai iyalin tawa ma'aikaciyar asibiti ce. Sanadiyar aiki wani lokaci ‘ya'yana suna kwana gidajen makwabta, kuma ita mahaifiyar tana cikin kuncin wurin zama. Don haka ni tilasta komawa gidan, sai na fara aikin wurin zamanta. Yanzu dai aikin ya tsaya saboda matsalolin yau da kullum, kuma ita iyalin tawa tun lokacin da na ɗauko ta bala'in yau daban na gobe daban. Koyaushe abin da take nuna mini cewa ita ce tana tausaya mun, don ta lura komai ya taso gidanmu ni ake azama. Malam, wallahi hankalina ya tashi matuƙa, don Allah me shawara? Allah ya ƙara ɗaukaka malam. Wassalamu alaikum. My phone number for more details. To dai zan kira waya kenan a ƙara mun bayani. Akaramakallah. Allah sarki ta Allah sarki. Wato masu karantar da mu ne suke mana gata yayi yawa, da har muna zaton su za su kira mu a waya don mu kara musu bayani. A irin Saudiya akwai gwamnati tana yi wa malamai gata da ya kai a irin wannan. Malami yana da H, za ka ga akwai SA, akwai PA, akwai kaza kaza, duka gwamnati ke ɗaukar nauyinsu. Liman iya da mataimaka, yana da sakatare, yana da ofis, yana da kaza, duk ma'aikatan ana biyan salary, yana da imprest a ofishinsa, wasu ma suna da hospitality allowances, ko baki aka yi za a kyautata musu. Duka limamai suna da wannan gatan. To a irin wannan ana iya, amma a nan yana da matuƙar wahala mu riƙa turawa almajirai tambaya mu ce su kira mu a waya mu ƙara musu bayani. Maybe wasu za su iya yi, amma ba kowa zai iya yin haka ba. Kuma ko akwai wadatan kira a wayan, ba kowa yake da lokacin da zai kira ban kace duk mai tambaya sai ka kira yayi bayani, ai ba zai iya yiwa ba. Sai dai kai in kai tambayar aka amsa ka ji wani ɓangare da baka ji ba, sai ka ƙara rubutowa ka ce sai dai akwai kaza da kaza. Wannan yana ga shi yafi sauƙi. Kuma babu laifi masallatai masu tsari irin wannan masallaci namu na Annur ya zama akwai tsarin haka. Ana iya buɗe website musamman na karɓar tambayoyin mutane, malamai su amsa, kuma a ci gaba da ɗora musu amsoshin online suna duba. Duk wannan ya daga cikin abubuwan da fasahar zamani za ta taimaka mana a yanzu. Ana iya creating social media na tambayoyi, ana tunkaran malamai da aka nitsu da iliminsu da experience ɗinsu da sanin ya kamatansu suna amsa. Wannan duka iya da muhimmanci, zai sauwaka mutane al'amura da yawa. Saboda abin da na fahimta, wani lokaci jama'a sun ma fi fa'idantuwa da tambayoyi da amsoshin, saboda abubuwa da dama na abin da ke damun su a nan ake amsawa. So waɗannan al'amura ne masu matuƙar muhimmanci. In dama ta samu, insha Allah ta'ala mu zo da irin waɗannan tsari ɗin. Kuma ba dole sai da harshen Turanci ba, ana iya wanda Turanci, wani ana iya da yarurrukanmu na gida kamar yaren Hausa. Mafiya yawa wani lokaci tilas ke sanya mu riƙa muku da'awa da Hausa, saboda waɗanda suke fa'idantuwan da yawa ba su sani ban kai Turancin ba sa fahimta, ba sa iya fahimta. Mafhum? Tayyib. Na farko, na tausaya maka matuƙa da gaske. Duk wanda ya samu kansa a cikin wannan jaraba ɗan abun aji tausayinsa ne. A gabanin amsa tambaya, babu laifi mu yi shimfiɗi kamar haka. Shimfiɗi na farko shine, a wannan zamani da muke rayuwa da babu annabawa da manzanni da sahabbai, duk duniya ɗan adam babu wani wanda ke da haƙƙi a kansa a duniya kamar mahaifiyarsa.
Dole kowa ya sani babu wanda ke da haƙƙi akan ɗan adam kaman babarsa. Haƙƙin mahaifiya ga ɗa namiji yana da matuƙar nauyi, matuƙar gaske, nauyinsa yana da yawa. Kuma a Ƙur'ani Allah ya gaya mana haƙƙoƙi na iyaye, yana bibiyan haƙƙoƙin Allah subhanahu wata'ala ne. Daga ka kira haƙƙin Allah sai na iyaye. Min babin misal, a raka'ar farko arama ya ja mana aya akan haƙƙin iyaye a raka'ar farko. Wa zai iya tuna aya da? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. آية نوى وسورة كنا إسراء آية نوى. نعم نعم آية 23. جزاك الله خيرا. آية 23 cikin Isra'i daga nan ya fara. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Aya ta 23 Allah ya ce yayi hukunci kada a bauta wa kowa sai shi, amma iyaye a kyautata musu. Wajibi ne kyautata wa iyaye, musamman idan ba su da hali. To a nan ka ce mahaifarka da kuncin wajen zama, so kaga kenan nema mata wajen zama akan wa yake? Akan ka ne. Ciyar da uwa da uba aslan ba wajibi ba ne in mawadata ne. Ciyar da iyalai wajibi ne ko suna da wadata, iyalanka, matanka. Amma idan uwa da uba ba su da hali, to ciyar da su ya zama wajibi akan ɗansu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Da wannan Shehu Khalil, Allah ya masa rahama, yake cewa idan mace ce ta kai karan miji wajen alkali, ta ce wane mai gidana bai ciyar da ni, sai alkali ya ce wata nawa bai ciyar da ke ba? Wata 11. Sai a yi lissafin nawa ne abincin wata kaza, sai tilasta wa mijin sai ya biya wata 11 baya bashi, sai kuma a ce daga yanzu wajibi ne ka ci gaba da ciyar da ita. Idan ya ce a'a, ni ba zan yi ba, to a nan malamai suka ce alkalin ma an haramta masa ya ba da bikon auren, saboda ciyarwan babu sauƙi a kai. Amma idan iyaye ne suka yi complaining cewa ɗanmu bai ciyar da mu, to abin da ake ba a biyan bashin baya, sai a ce to tunda ba ku da hali, daga yanzu yayi gaba wajibi ne ya ci gaba da ciyar da ku, sai a tilasta wa ɗansu ya ciyar da su. Amma duk da haka in haƙƙi ne a dunkule, babu haƙƙin da ke da nauyi a kanka kamar haƙƙin iyaye, musamman haƙƙi na mahaifiya da take da rauni. Don haka wannan yake nuna mana girman haƙƙi din. A baya ga wannan, menene matsayin ba wa ita mahaifiya wajen zama in ba ta da hali? Wajibi ne. Menene matsayin ba wa mace wajen zama in ba ta, ko tana da hali ko ba ta da shi? Wajibi ne. To kaga wajibai biyu sun haɗu akan mijin iyalin kuma ɗan mahaifiyarsa. Gaba da biyu tambayar shine ma hukumul jami' bainal abwayn wa zawja fi maskanin wahidin? Menene matsayin hada iyaye da mace a wuri ɗaya? Idan akwai kuncin rayuwa, babu yadda mutum ya iya, a babin zarura yana halatta kawai, shine az-zarurat tubihul mahdhurat.
Na'am.
Amma in ba zarura ba, in ka duba cikin al-mawsu'a al-fiqhiyya juz'i na 25 fatawa ta 109, suna cewa idan akwai wadata to la yajuzul jam'u bainal abwaini waz zawja fi maskanin wahidin.
Na'am.
In akwai wadata, hada iyaye da iyali a wuri ɗaya baya halatta. Kuma mafiya yawan fuqaha na Malikiya da Hambaliya da Hanafiya sun tafi akan wannan fatawa ce. In dai akwai wadata ba a son hada waje ɗaya. Don haka yanzu abin da ke gabanka shine kana da wadata ko baka da shi? Babu wadata, ka samu kanka a cikin halin kunci. To haƙƙi ne ka yi ƙoƙari ya zama ka iya raba tsakanin mahaifiya da iyali don kowanne ta samu 'yancin kanta. A mafiya yawan lokaci in ba a kai tunani nesa ba, haɗa mahaifa da iyalin yana cutar da kai ne kai. Wasu iyayen su ba su da kawaici akan kyautata wa iyalinka, sai su ɗauki iyalan kamar kishiyoyi. Allah ya ji kan mahaifanmu. Mun taɓa zama tare, amma ban taɓa samun wannan jarraba ba ko na sakan ɗaya a duniya.
Bal ma mahaifiya takan tilasta na kyautata wa iyali ne. In ma ana neman abu a waje na yi gagara, don aka gaya mata iyalan, to za a ce sai na yi. So wasu iyayen suka riƙe iyalanka a matsayin 'ya'yansu ne, in ba a yi sa'a ba kuma sai su ɗauke su kamar matsayin kishiyoyinsu. To a nan ka shiga jarrabawa. Wasu matan kuma idan suka aure ka sai su manta fa da cewa iyayenka iyayensu ne. Yanzu so suke su su mallake ka, iyayen ma sai sun ga dama ka kyautata musu. Wata ma in kai wa iyayenka dattaku sai ta yi fushi. Kai ka jire nin wayo. Ai bai yi ba, ai bai yi ba, kwata-kwata bai yi ba. So yin akwai darura sai ka yi ƙoƙarin fahimtar yaya za a yi a wannan lokacin a zauna tare a raba tsakanin tun da ma gini kake yi, ya zama kowanne yana da cin gashin kansa a gwargwadon halin da aka samu kai. In gida ɗaya ne, ana iya raba shi gida biyu, sai ya zama mahaifiyarka ɓangaren ta daban, iyalinka ɓangaren ta ne daban. In kuma kana da halin raba musu wuri a nan gaba, to abin da ya fi dacewa shine sai ka nuna mahaifiya kana so ta huta, yanzu inda ake ciki sai ka bar mata iyalin, sai a mai da ita wani wuri. Matsala na yara da ka faɗa, haƙƙin tarbiyyar 'ya'yanka ya fi muhimmancin aikin iyalin. So iyalin ko sai ta fahimci reality, ko ta bari a zauna don mahaifiyar ta taimaka wajen kula da yara, in ba haka ba sai ta haƙura da haƙƙin ta dawo ta kula da 'ya'yanta. Don ba dama a bar 'ya'ya na kwana gidan makwabta kuma a ce sai an yi prison ɗinta. Ita rayuwa dole sai ana sacrifice, sai an sadaukar da wani abu ake iya yin wani abu. To tsaka ne mai wuya, amma dai nasiha ta gare ka, kar mahaifiyar ta fahimci iyalin tana kin su zauna tare. Idan kuma iyalin mahaifiyar ta yi wata magana da kaga za ta yi nauyi, kar ka gaya wa iyalin, saboda in kai kana tsakani kar ka ɗauka daga nan ka kai can, ka ɗauka daga can ka kawo nan. Ba a haka tsakanin iyaye da iyalai. In iyalin ta yi ka ja kunnanta, wannan kuma mahaifiya ta ce, ka mata faɗa ka ja kunnanta. In babar ka dai sai ka ce to baba na ji, amma ai yarki ne baba, tana girmama ki kaza kaza. Ita ba za ka ja kunnen mahaifiya ba, a jan kunnen iyaye ba a yi. Don uffin ma ba ka faɗa. Duk maganar da suka yi wallahi ba za ka ce uffin ba, musamman in shekarunsu ya ja suka tsufa, sai ka yi haƙuri da iyaye, musamman in ba su yi karatun addini ba. Za ka zauna da mahaifinka a kawo masa abinci da zafi ya yi faɗa, ya ce an kawo ya ci mai zafi ya mutu. A kawo mai sanyi ya ce gidan ɗansa ne ba a damu da shi ba, abincin masu ya yi sanyi a kawo masa. Kuma haka za ka yi, dole za ka ce baba a yi haƙuri, a yi haƙuri abba, a yi haƙuri, ba za a ƙara wa baba. Ba haka ne manufar ba, ai baba ba za kar ka tsaya, ba za ka tsaya cewa ba haka ba, ka riƙa faɗa, ba a yi su. Su duk abin da suka yi sai dai ka yi magana mai daɗi. Duk yadda suka ɓaro maka sai ka kyautata musu. Su iyaye 'yan gata ne. Allah ta'ala Babu ma ja'a fi asma'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka fara bayani sati da ya gabata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya da sunaye da yawa. Yawan sunayensa kuma yake nuna yawan siffofinsa da yawan nagartansa da kuma yawan halayensa na kamala. Sunayensa ba kawai sunaye ne mujarradai sakakkun sunaye ba, bal sunayensa sunaye ne da ke kunshe da siffofin da ke siffata shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wasu sunayensa sun zo a ƙur'anance, wasu sun zo a sunna, kamar da dai bayani sati da ya gabata. Mun fara bayani a kai muka dakata a satin da ya gabata saboda ƙarancin lokaci. حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد قالوا حدثنا سفيان عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لي أسماء، أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي.
Wa ana al-aqib wal aqib alladhi laysa ba'dahu nabi. Wannan hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 3532, daga Sa'id ibn Abdurrahman al-Makhzumi da fiye da ɗaya daga cikin magabata. Qalu, suka ce haddathana Sufyan bin Sa'id al-Thawri rahmatullahi alai, ya ce an Zuhuri, daga Zuhuri, Muhammad bin Muslim bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri, daga Muhammad bin Jubair bin Mut'im, daga babansa Jubair bin Mut'im, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, ana li asma'un, ni ina da sunaye, ana Muhammad, ni ne Muhammad. Sati da ya gabata mun yi bayani akan sunansa na Muhammad cewa ismul maf'ul ne, shine wanda ya cancanci a yaba masa kuma a gode masa, sallallahu alaihi wasallam, saboda Muhammad daga hamida ne. In an ce Muhammad, mimun din za'ida ne ala wazani mufa'alun, so ya zama ismul maf'ul, saboda kalmar da aka gina akan mufa'al ya zama ismul maf'ul. An ce mufa'il ya zama ismul fa'il. So a nan ismul maf'ul ne, wanda ya cancanci a yaba masa kuma a gode masa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an kira shi da suna Muhammad. Alladhi sammahu Muhammad huwa waliduhu, babansa ne ya sanya mar suna Muhammad. A wannan lokaci malamai suka ce ilhama aka yi wa babansa, tunda lokacin jahiliya ne, sai aka masa ilhama, sai ya sanya masa Muhammad, saboda akwai abin da Allah yake nufi da wannan ɗanin. Shi yasa aka samar Muhammad tun a jahiliya, saboda Allah yana nufin ya ɗaukaka matsayinsa na annabi kuma manzo kuma cikamakin annabawa kuma khatamul anbiya wal mursalin. So da aka ilhama aka yi wa babansa tun a jahiliya, fasammahu Muhammadan, sai ya kira shi da suna Muhammad, wanda yake da siffofi masu falala waɗanda suke da yawa. Tun a mushrikai idan sun tashi sukan aibata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tun a jahiliya idan suna aibata shi, Allah baya ba su ikon kiransa da suna Muhammad su aibata, sai su riƙa ce masa muzammam. Bakin su bai kiran Muhammad, sai su kira muzammamun. Yashtimuna muzammaman wa yal'anuna muzammaman. Yace wa ana Muhammad. Sai su zagi muzammamun, su la'anci muzammamun, amma ni kuma sunana Muhammad ne, kamar da ya zo a Bukhari hadisi na 3533. Sai suna cewa muzammamun, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziya rahimahullah ya cikin nuniya tasa, su suna yashtimuna muzammaman, shi kuma Annabi Muhammad huwal Muhammad, shi ba muzammam ba ne. An ce muzammamun daga zammun ne, aibatawa. So da haka tun a jahiliya sunansa Muhammad ne, saboda ya cancanci a gode masa. Ya zo mana da addinin musulunci, ya karantar da mu kyawawan ɗabi'u, ya karantar da mu tausayi, ya karantar da mu jinƙai, ya kuma ‘yanta mata daga halin da ake musu na raba su a gado, ya sa su a cikin waɗanda ma ake raba gadon da su.
Ya yanta 'ya'ya, ya kuma karantar da mu gaskiya da adalci da amana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sati da ya gabata mun yi bayani cewa sunansa Muhammad ya zo akalla a wurare guda nawa a Qur'ani? A wurare guda huɗu. Na farko a cikin Suratu Ali Imran, aya ta 144: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Na biyu a cikin Suratul Ahzab ko ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah, aya ta 41. Sai na uku a ina? Suratu Muhammad, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, cikin Suratu Muhammad aya ta 2 kenan. Sai na ƙarshe wani sura? Suratul Fathi, wata aya? Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Suratul Fathi aya ta nawa? 29. To a waɗannan wurare guda huɗu Allah ta'ala ya kira sunansa da Muhammad. Ya ce wa ana Ahmad, kuma ni ake cewa Ahmad. Kalmar Ahmad da Muhammad tushensu duka ɗaya ne, duka daga kalmar hamida ne ala wazani fa'ila. Muhammadun ala wazani mufa'alun, Ahmad kuma ala wazani af'ala. Af'ala shine siga na Ahmad. Abin da ya ginu akan af'ala mizani a wurin malaman sarraf iya zama siga ce ta mubalaga, wato kaiwa makura, an kai kololuwa. Za ka ce Ahmad daga kalmar godiya ne, wato Ahmadun nas, ya fi duk mutanen duniya godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad wanda ya cancanci a yabe shi a kuma gode masa. Ahmad kuma ya fi kowa yabo da godiya ga Allah, har kuma ga mutane din ya fi kowa godiyan alheri, in aka masa baya manta alheri, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wurare nawa sunansa na Ahmad ya zo a Ƙur'ani? E, wuri ƙwaya ɗaya ne. A waje sura? Suratu Saf. Wace ce ayar? Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Aya ta nawa? Aya ta 6. Jazakallahu khairan, zadakallahu ilman wa imanan. Zai zama aya ta 6. So daga sunansa ne Ahmad, huwa Muhammad wa huwa Ahmad. Na uku, waɗannan sunaye duka sun shahara a cikinmu, Muhammad da Ahmad. Mu saboda ma tsabar son Muhammad ɗin har irgawa muke da Muhammadu Awwal, Muhammadu Thani, Muhammadu Thalith, Muhammadu Rabi, Muhammadu Khamis, Muhammadu Sadis, Muhammadu Sabi, Muhammadu Thamin, Muhammadu Tasi, Muhammadu Ashir. Duk waɗannan sai an ƙirga Muhammad ɗaya, biyu, uku, huɗu har 10 a gida saboda tsabar son sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai na biyu Ahmad. Sai na uku, wa ana almahi, ni ne almahi. Wannan shi ma ana iya samun suna, sai dai an ɗan yi ilhadi a sunan. Me ake kiransa? Ina zaton shi ake nufi da mahe. Shi ko ma'anarsa alladhi yamhu Allahu bihi biyal kufra, cewa da ni Allah yake shafe kafurci. Yanzu zuwansa ne bai sa duk muka taru a masallacin nan muke bautan Allah. In ba dan aiko shi ba, da yanzu wasu mu can suna can shaidanu ne. Yes, wallahi da yanzu wani Allah ya ji kan Mala Abba Aji. Ya ce addini fa mana linzami. Ya ce wasu da kuke ga suke karantar da addinin kuke ganin su a nitse, ya ce inda shaidanci halal ne, ya ce da shaidanin yanzu sai sun zo wajen mu musu darasi. Ya ce wani shaidanin ma an ka gani ka san ai dan koyo ne a shaidanci. To amma me yasa ka gani tsatse ya nutsu? Shine qala Allahu qala Rasulullah. Shi yake nutsar da mutane. Amma in ba wannan ba, kowa fa ya san yadda yake. A lokacin gabanin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ka ga yadda ake zaune a jahiliyya, kawai rayuwa ce might is right. Wannan shine tsarin rayuwar, might was right. In dai kana da ƙarfi kawai shikenan. Ka ɗauki iyalinka za ka tafiya, wani tare ka a hanya, kana ga gidansa ya ƙwace iyalinka da 'ya'yanka, ko ba abin da kai saka masa, ba kuma wanda zai kwato maka su.
Kawai wata rayuwa ake mai ƙarfi, kawai abin da yake so, ba wanda ya sai kalubalance shi. Amma ya zo ya sa waɗannan masu ƙarfin irin su Sayyidina Umar, ayoyi da hadisa suka lankwasa su, suka zama mutane na daban. Duk Ƙur'ani ya mai da su haka. Su Sayyidina Umar gabanin zuwan musulunci, in ka karanta rayuwar za ka san ai duk waɗanda kake gani a yanzu suke waɗannan abubuwa, ba wanda ya sai abin da suka yi. Amma da addini ya zo, to su suka fi kowa kuma imanin. Suka imanin ya shiga jikinsu, maimakon salihi ya gansu ya gudu, yanzu salihan ke zuwa wurinsu, shaidan ne yake ganin su ya gudu yanzu. Saboda me? Saboda addini. Annabi ya zo ya shafe kafirci gaba ɗaya. Mun san yadda musulunci ya shigo ƙasashen mun nan. Mun san yadda musulunci ya shigo Kanem Borno, mun san yadda musulunci ya zo uku batu bonu nafi. Wasu bangarori na Kano an daɗe ana musulunci shekarar ɗaruruwa, kai tun wajen lokacin su Malam Muhammadu Rumfa, Allah ya ji kansu. Amma wasu garuruwan musulunci bai zo ba sai zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, shekara 200 da kaɗan. Wasu wurare na kasashenmu na Hausawa akwai wuraren da musulunci bai zo ma sai baya-baya, saboda a lokacin da musulunci ya zo wasu wuraren, ai maguzanci da ake a Najeriya bai da daɗi a tono shi. Wallahi maguzancin da aka yi a ƙasar ana baka tarihi babu daɗi. Dan Fodiyo ya zo ya yi yaƙi da waɗannan abubuwa. Lokacin duba abin da suka yi da su Bawa Jangwarzo, ba abubuwa ne masu daɗin ma a tona ba. Amma yanzu ka duba al'umma duk ta canja. Waɗannan garuruwan kaji masallatai kawai kake gani. Mutum zai zo da kawai da ka ce Allah ce, sai ka je ce astaghfirullah, da ban sani ba. Automatically yanzu ya bi dokar Allah. Amma da ba haka ake ba. Kawai yanzu ni'imar musulunci ne ta mana yawa muke jin daɗi, mun manta da yadda addinin ya zo shi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wa ana al-hashir, kuma ya ce sunansa na huɗu, na farko Muhammad, na biyu ana Ahmad, na uku Almahi, Almahi, na huɗu wa ana al-hashir, shine al-hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, ya ce wanda ake tattaro mutane akan kafata, wato gobe kiyama shi yake fara fitowa ya roƙa mana ceto gaba ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yake a shafa'a al-kubra, har ma amince a mana me, a mana hisabi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi yake farawa, kuma shi yake fara wucewa gaba ga Allah subhanahu wata'ala, daga baya a zo bayansa, shi yake fara wucewa idan za a yi hisabi, wanda yake tabbatar da matsayinsa na cikamakin manzanni. Hatta manzannin kowa yana buƙatar alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda za a bar mu a filin kiyama ne a share mu. Kowane annabi yana shayin ya je tsaya gaba ga Allah ya roki alfarmar a yi hisabi, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda gatan da yake da shi a wurin Allah. So da haka ana alhashir, alhashir wannan suna muna da shi kuwa? Ba Ashiru ba, Ashiru Muhammad ne. Alhashir, alhashir, na san dai akwai shi a wuraren Larabawa alhashir, amma a wurarenmu sai dai a ce Ashiru, Ashiru kuma na goma ne, Muhammad ne. So sunayen da babu su, babu laifi mutum ya ƙoƙarin raya su ko? Shi ne ya shiga cikin falalar man sanna sunna hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Raya sunna matacciya, wanda wani suna da ya tabbata a sunna da aka manta da shi, babu laifi mu raya, musamman sunayen annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda su ya dace mu raya. Ma yanzu mutane sun son suna mai zaki, suna mai zaki. A mai zakin aka yi ta kwashe-kwashen shirme ana sa wa yara sunaye. Haka aka yi ta yi. Akwai wanda ya sa sunan yasa Sarika, ma'anan Sarika barauniya, kawai saboda ya samu gardi waya ne masa sunaye a Ƙur'ani. Alƙur'ani aka yi ta kamar sunaye, sai ji a sariku wa sarika, sai ji wannan yayi, sai gardi ya ba shi Sarika, sai je sa mata, sai daga ba aka canja. To duk waɗannan ana yi sunaye da dama da aka yi, wasu na al'ada ne, amma wasu sunayen ɗebe-ɗebenmu ne, sai a ta ɗebo su ana sawa. Haka aka yi, mutum wani ta isa suna bai duba asali, sai ya je ɗebo. An yi ta sa sunaye su Ikilima ne, su menene, duk ba an yi ta yi ba, duka an yi ta yin su. Allah dai ya samu wanye lafiya. In za ka sa wa ɗa suna ko ya, ka duba sunan da ke da asali yadda ya tabbata a sunna. Sunan namiji akwai Abdullahi, akwai Abdurrahman. Sunan mace akwai Amatullah, akwai Amatul Rahman min babin misal, akwai Abdurrahim, Abdulsalam, Abdulquddus, Abdulmuhaimin, Abdulaziz. Waɗannan sunaye duka suna da falala da sun tabbata. Ibn Usaimin rahimahullah ne tashi ƴaƴansa haka ya jera su: Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim.
Sanda ya yi uku, ya ce mai saboda ya ce saboda falalan maimaituwansu a Ƙur'ani, kuma sun zo a cikin bismillah, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, ina da Abdullah, ina da Abdurrahman, ina da Abdurrahim.
Allahu akbar.
Amin ya hayyu ya qayyum. So haka ya jera su saboda to haka ake suna, ana duba asalinsa ne, ba wai kawai zaƙinsa ba, asali. In ka je wasu ƙasashe za ka ga su ba suna da nan al'ada irin tamu a duba zaƙin suna. Da haka aka yi ta irin ƙasashen Asia wajen Afghanistan, sai ka ji sunayen manyan su a da, sai ka ji sunan a Larabci fassara shi ma aiki. Abdurabbir Rasul, Abdurabbir Rasul, wannan sunan shugaban su ne lokacin shugaba Abdurabbir Rasul As-Sayyar. Akwai Muhammad Nafsun Zakiya, duk suna ne, sunan mutum ɗaya, ba a ma zo sunan babansa ko kakansa ba. To a riƙa kiyayewa, a riƙa duba asalin suna. Sunan mata mu duba yaushe muka kare da irin sunayen Khadija, Aisha, Safiya, Juwairiya da makamantansu. Ga ma sunayen iyalan fiyayyen halitta duk waɗannan Juwairiya, su Safiya, su Zainab da makamantansu, duka sunayen iyalansa ne, duka sunaye ne masu asali. In ma ya aure mace ta zo da sunan da bai da asali sai ya canja. Yanzu akwai wanda sunanta ita ce mai Barra, ya ce a'a, sai sa mata ne, sai canja sunan zuwa Juwairiya. So mun suna mai muni ne ana iya canja, ko da ka yi kuskure ɗanka ka sa sunan sai a canja. Mace an sa bai ba a canja. In ka canja ka saya mata rago ta ci ko ya ci babu laifi, in babu hali ba sharaɗi ba ne sai an yi. Canjawan shi ne muhimmi, don suna iya da tasiri akan mutum. Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah ya ce kakansu sunansa menene sunansa? Na'am, Haznu. Fiyayyen halitta ya canja sunansa ya zama bai karɓi canjin ba, sai ya riƙe sunansa. Ya ce dalilin wannan sunan nasa na kaushi, maimakon ya zama Sahalu mai sauƙi sai ya riƙe kaushi. Ya ce dalilin wannan sunan kakansu dukkan sanda kowa zama mai kaushin hali. Da su dai manyan malamai ne, shi sayyidu tabi'in ne ma, amma zai ce sanda muka yi kaushin hali don tasirin sunansa. So kaga ba fa babansu ba, ba su kansu ba, kakansu, amma sunan ya fi. So shi yasa suna na kaka ma yana tasiri kan 'ya'ya da jikoki, bare kuma sunan ka kai kanka. So in suna bai da kyau ana gyara shi. Wa ana al-aqib, ya ce ni ne al-aqib. Muna da aqib ma a yawanci ko ana samun aqib, sai dai ba a ce sa ma'arifa ne, maimakon a ce al-aqib sai a ce aqib kawai. Yace al-aqib alladhi laysa ba'dahu nabi, saboda bayansa babu annabi sai aka ce masa al-aqib. Al-me? Al-aqib. Mafhum? Tayyib. Waɗannan sunaye guda biyar muka samu a nan insha Allah ta'ala. حدثنا محمد بن طريف الكوفي قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن عاصم عن أبي وائل عن حذيفة قال لقيت النبي صلى الله عليه وسلم في بعض طرق المدينة فقال أنا محمد وأنا أحمد وأنا نبي الرحمة وأنا نبي التوبة وأنا المقفي وأنا الحاشر ونبي الملاحم. A wannan hadisi ya kira sunaye guda bakwai. Sunaye biyu maimaici ne na baya da muka kira, kuma ya karo sabbin sunaye da bamu kira a baya ba guda biyar. In ka tara ya zama mun samu suna nawa? Suna guda 10 kenan a cikin hadisai guda biyu. Na'am, wannan hadisi daga Muhammad bin Tarif al-Kufi, daga Abubakar bin Ayyash, daga Asim, daga Abu Wa'il, daga Hudhaifa ya ce laqitu nabiyya, na gamu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi ba'd turuqil Madina, akan sashin hanyoyin garin Madina. Haka yake yawo a cikin garin Madina da kafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani lokaci yawon da yake yana ziyartar masu rauni ne ya taimaka musu, kamar yadda Sayyidina Umar ya gamu da ya ga Sayyidina Abubakar bayan rasuwar manzon Allah yana yin aka yi sallan asuba sai ya fita, Sayyidina Abubakar sai ya gangara, sai ya ɓace, sai bayan rana ta fito can wajen 11 na rana sai ya dawo gida. Ya ce ya rasa ina Sayyidina Abubakar ke ko baya gaya wa kowa. Ya ce ran nan sai na ɗan yi in gami wani aiki yake zuwa yi na alheri, sai na bi shi, in ji Sayyidina Umar, sai na je na gan shi sai shiga wani gida. Da ya shiga Sai na ɓuya. San da ya daɗe, bayan lokaci mai tsawo ya fito, sai ya koma gida. Ya ce sai in je gidan da ya sallama, zan ce na samu wata mace ta fito, dattijuwa, tsohuwa sosai. Sai na ce, baiwar Allah, wanda ya zo ya fitar nan me yake, waye ne? Sai ta ce ban san shi ba. Me yake kawo shi? Ta ce ni tsohuwa ce, ina da yara 'yan ƙanana, wallahu alam ana zaton jikokinta ne, 'ya'yan sun rasu sun bar jikoki. To ba na iya musu komai, ba ni iya girki ko wanki ko wanke-wanke. To shine kullum da safe sai ya zo ya dafa musu abincin karyawa, ya wanke su, ya wanke mini kayana, kuma ya fita. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Ta ce kullum sai wannan. Sayyidina Umar ya ce ba ki san shi ba? Ta ce ni ban san shi ba. Yana khalifan musulmai a duniya. Shine Sayyidina Umar ya ce ya Ababakar, kadi aja aftana, ka gajiyar da mu. Ya ce duk shugaban da ya zo bayan ka, ka yi setting standard da ka gajiyar da shi, ba zai iya ba. Duk wannan hidimar ba wani ya sa yi ba, shi yake yi, kuma shi ne shugabanmu a duniya gaba ɗaya na musulmai. Kuma ba ta san ma wa yake yi ba, saboda ba ƙuri'a yake nema ba, babu wanda ya san wa yake yi, shi yake yi. Bai taɓa ce mata ni ne wani ba. Ya ce ƙala, ya ce ana Muhammad, ni ne Muhammad, mun yi bayani. Wa ana Ahmad, kuma ni ne Ahmad. Na uku ya ce wa ana nabiyyun rahama, ni ne annabin rahama, ni ne annabin rahama. Saboda me? Saboda turo shi rahama ne ga duk duniya. Duk duniya, ba wai ga musulmai ba, ga duk duniya, har bishiya. Wallahi alazim aiko shi rahama ne ga bishiya, har ga kyankyaso aiko annabi Muhammad rahama ne. Duk duniya don rahama ce. Akwai aya akan wannan?
Wa ma arsalnaka illa
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan misali ne, ba mu aiko ka ba sai dai ka zama ga rahama lil alamin, ga dukkan universe, duk universe, duk abin da ke cikin sammai kasa da kasai bakwai, ko menene, aiko annabi rahama ne. Wani sura kenan wannan? Eh? Suratul Anbiya. Suratul Anbiya aya ta nawa? Aya ta 107. Wa ana nabiyyu tauba, suna na huɗu kuma ya ce ni ne annabin tuba. Me ma'anan annabin tauba? Saboda yana kiran mutane don su tuba zuwa ga Allah. Da wannan ake kiransa nabiyyu tauba. Nabiyyu tauba. Yace kuma na biyar wa ana al-muqaffi. Wa ana al-muqaffi. Muqaffi ismul fa'il ne. In an ce al-muqaffa shine ismul maf'ul. Al-muqaffi shi muqaffi ne. Muqaffi shine wanda ya zo guraben annabawan da suka rigaye shi. Shine ya zo gurbin wasu. Shi yasa ake cewa muqaffi. Kamar yadda Allah ya ce thumma qaffaina ala atharihim bi rusulina. Kaga qaffaina sai muka biyo guraben su bi rusulina. Wa qaffaina bi Isa ibn Maryam wa atainahu injil. Wani sura wannan? Suratul Hadid ko? Aya ta 27. Kaga thumma qaffaina ala athar shine al-muqaffi, wanda ya zo ƙarshen annaba kuma ya bi gurbin su yake tabbatar da saƙon su na Allah ɗaya ne. Na shida wa ana al-hashir. Wannan mun kira shi a baya ko? So ya zama sunaye uku a wannan aka maimaita. Wa ana al-hashir, ni ne al-hashir, wanda mun yi bayaninsa a baya ko? Alladhi yuhsharu nasu ala kadami, ake tada mutane akan kafarsa, shi yake wucewa gaba. Wa nabiyul malahim, ni ne annabin da baya tsoro. Al-malahim shine in ta kama ya jagoranci al'ummansa wurin yaƙi baya tsoro. Ba ma baya tsoro ba, shi annabi ne komanda kuma. Ba zama yake a gida ya ce ku je ku yi ba, in za a je na wucewa gaba a yi yaƙi tare da shi. Daga malahim, malahim shine ghazawat, daga kalman allahamu ne, saboda a lokacin yaƙi ana zubar da lahamu minal ajsad, sai aka kira al-malahim. Shi annabi ne da ke iya zama komanda a filin yaƙi, baya jin tsoro, tare da cewa duka annabawan Allah ba su da tsoro. Waɗannan su ne daga cikin sunayensa. So da aka ga mun samu Muhammad, mun samu me? Ahmad, mun sami Al-Ashir, Al-Aqib, Sai me? Almahi, nabiyur rahama, nabiyut tauba, sai me? Al-muqaffi suna ne, sannan nabiyul malahi. Mun samu sunaye tara a wannan wuri. Muka ce mafiya yawan sauran abubuwan da ake kiransa da su, kamar da ne bayan sati da gabata, siffofi ne da ake kira. Na ba da misalai a kai. Akwai kuma wanda suke wuce gona da iri su kira shi da abin da bai zama sunansa ba. In ka ce Muhammadul Awwal yayi, al'awwal in iya describing Muhammad ne, amma ka ce mar sunansa al'awwal, al'akhir, al-zahir, al-batin, wannan kuma siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai bambanci tsakanin siffofin Allah da siffofin annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi annabi shi ma Allah ne ya halicce shi, kuma yana bautan Allah. Ai subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram. Kaga ai bi abdihi ne, ayar farko a Isra'i. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba, ayar farko aka hafi. Duka kaga bawa Allah yake kira. Amma bambancin mu da shi, shi ana masa wahayi. Shi ba gama garin mutum ne irin mu ba, mu ne gama gari, amma shi ba gama gari ba ne, saboda yuha ilaihi, ana masa wahayi. Tun rasuwarsa kuma babu wata alaka tsakanin sama da ƙasa ta wahayi, sai dai saukowar ruwan sama. Shi ne abin da ya saura mana, amma wahayi an kammala da tafiyarsa. Kaga wanda ya ɗaukaka shi akan iya da daraja a kanmu, iya da yatsu kamar namu guda 20, yana da ido biyu, yana da kunne, amma ba mutum ne gama gari irin mu ba, saboda shi ana masa wahayi, kuma iya da mu'ujiza da Allah ya bashi. Shi bai bawa kansa ba, Allah ya bashi mu'ujizozi. Daga cikinsu ya riƙe abinci, zai ci abinci yana subhanallah, subhanallah, loma ya ɗauka take tasbihi. Yanzu kai ka ɗaga loma ta yi tasbihi, za ka ci? Ka amsa wa kanka, ni ba sai ka gaya mini ba. Kawai tsakaninka da Allah, ka ɗaga loma za ka sa baki tana subhanallah, subhanallah, subhanallah. Za a kai lomar ko ba za a kai ba? Kututturan dibino yake sallah, yake hutuba a kansa, ran da ya bashi sai fashe da kuka. Ice ne bushashe sai yake kuka. Saboda mai? Saboda iya jin takaicin a kansa ake hutuba, yanzu an yi mimbari an bashi. Duk kaga wannan me ke bayyanawa? Mu'ujiza ce. So ba daidai ba ne an ce annabi mutum ne sai mu ɗauka wai komai nasa irin namu ne. Eh, Allah ya masa halitta ta ɗan adam, kuma ya kira shi da bawan Allah. Bawansa ne. Magabatanmu da muka yi karatun zaure a wurinsu, gaskiya ta Allah, ba su iya fasara annabi da bawan Allah. In sun ce subhanallazi asra bi abdihi, sai su ce mana tsarki ya tabbata ga wanda ya tafiyan dare da shalelansa. Kawai haka ake fassara mana, da shalelansa. Na san na sha tambaya, me yasa ba za a ce bi abdihi bawa ba, sai a ce a shalela ne? Saboda girmama annabi suna kyamar su ce bawa ne. Amma abin da ya tabbata shine ka ce shi bawan Allah ne, ai yabo ne. Ai cewa mutum bawan Allah muzanta ne ko aibatawa? Yabo ne, ba muzanta ba aibatawa, yabo ne. Yanzu ka kalli mutum ka ce ai ladanin nan wallahi bawan Allah ne, ba gaibe shi ba? Liman ɗin nan ai bawan Allah ne, menene? Zuwa kalmar bawan Allah yabo ne duk inda aka faɗe ta. Amma su saboda girmama shi ba su ma iya faɗa. Allah ya ji kansu ya gafarta musu kuma ya ba su ladan ijtihadi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى.